Abin da yake tafa da ni cikin 'Yanci da Rayuwa, matsala ce ta bashi hadda ta kai ni na shiga bursin. A dalilin ta ne na shiga prison, na yi kwana 2, wani makoci na ya taimaka ya fito da ni.
Bashi ake bi na, akan wannan bashin har prison na je, kwana na 16.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'Yanci da Rayuwa wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Aishat Bello Mahmud nake muku marhaban a shirin na yau, ina kuma tare da abokan gabatar da shirin. Barista Badi Abdullahi Mu'az, barka da shigowa.
To, mai sauraro, ina kwanan mu.
Kazalika muna tare da Baba Jibo Ibrahim, kakaki na rukunin kotunan jihar Kano, barka da shigowa.
Jama'a, barkamu da wannan safiya.
Kazalika muna tare da Muzambil Ado Fage, shi ma kakaki na rukunin kotunan addinin Musulunci a nan jihar Kano. Barka da shigowa, Muzammil.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, kamar da yadda ku sani, shirin 'Yanci da Rayuwa shirin ne da ya saba tattaunawa kan al'amuran da suka shafi kotuna da kuma abin da ya shafi gidan gyaran hali da tarbiyya da ma kuma batun da ya shafi a 'yan sanda. Mukan ɗauko batutuwa na waɗanda suke ganin an take musu haƙƙi ko kuma wani abu na shari'a da basu fahimta ba, a wayan musu da kai a cikin shirin. A yau muna tare da baƙi wanda idan hali yayi za ku ji su. Amma duk da haka za mu ɗauki wata tunasarwa mai muhimmanci, shine batu kan muhimmanci na bin doka da oda, musamman ma ga al'umma wadda take wayayyiya. Ina ganin Barista Badi Abdullahi Ma'az, zan baki da maki shimfiɗa tun da farko. Menene kike ganin yasa al'ummarmu, musamman munan Najeriya, ko da magana aka yi ta Afirka gaba ɗaya, na 'yan Najeriya ana kallon su a matsayin 'yan ƙasar da suka fi kowace ƙasa yin wasu da al'amuran doka da oda? Wani zubin sai ta ga daidai da alƙalai ma wanda suke su ne masu kare wannan dokar da mutuncinta, masu kuma fassara duk wasu dokoki da ƙasa ta yi, sukan shiga hurumin doka su yi wakaci waƙa tashi da ita.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa wa min ainin la tadma wa min nafsin la tashba wa min da'awatin la yustajab laha. Rabbi gifirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ita dai Najeriya ƙasa ce da kawai sai a ce Allah ne yake santa, don ta fi kowa yawan al'umma a Afirka, ta fi kima, tana da daraja da duk duniya take ganinta da shi. To sai aka samu akasi, aka samu naƙasu. Da a ce Najeriya ta riƙe kimarta, ta mutunta kanta wajen mutunta doka, ɗan ƙasarta ya san darajar bin ƙa'ida, to da kiman Najeriya ta fi ta Amerika da Ingila. Makama to sai dai a dinga santa don darajar Haramain, wannan Ka'aba da kuma masallacin Madina. Amma mu sai muka tsinci kanmu a cewa babu zancen ƙa'ida. Na ɗaya ita ce babban matsalar mu ta farko, bin ƙa'ida. Na biyu, idan ka ga wane ya laifi, ka tabbata laifi ne, ka amsa sunan abin da ya da laifi, to a kansa yake. Idan ta zo kanka, to kai idan shi ma ya conflicting da interest ɗinka, to za ka rufe idonka ka aikata irin wannan laifin, ko a giyar mulki, ko a giyar kuɗi, ko a giyar sanayya, irin kana da wani ɗaurin ƙarƙashi daga wani ɓangare na manya. Dokar taka ce kuma hukumar taka ce. Mu abin da ya nakasta mu kenan. Idan alƙali ya waƙa cika tashi da doka ko hukunci ko shari'a, to ai kotun ya ciwa mutunci. In ya ciwa kotu mutunci, kansa ya ciwa mutunci, saboda kotun ita ce kimarsa, ita ta bambanta shi da sauran al'ummar gari da ba su isa su ce eh ai musu da su ba, ba su isa su ce a'a ai gaddama da su ba. Shi ko wannan, ni da ke za mu faɗa, ki ce eh haka ne, in ce a'a ba haka bane, ni in ce haka ne, wancan ya ce ba haka bane. To idan suka yi wa dokan nan, dama ita ce tushe, haɗuwa ake a yi ta a ce ta shafi kowa. To amma mu a Najeriya akan bani oho take, ko dai ta faɗa kan talaka ko ta faɗa kan wanda ba a so. Yanzu akwai wani mutum a Saudiya, Kamar yadda zan kwatanta shi a iya dai waɗanda na sani, mashahuran mutane da suka kwarzanta ƙasa-ƙasa, suka nuna a amfanin Afirka, irin Abubakar Ladan. To shi shine mai yi wa Saudiya waƙa, ya kwarzanta ta, ya fito da ita, ya san da ita, duk abin da za a yi a Saudiya. To shi ne mawaƙin da zai zo ya washe fili ya faɗi mecece Saudi Arabia. Amma wani abu ya haɗa su azumin nan fa, azumin nan da ya wuce, ya haɗa su da wani ya buge mutum da mota ya mutu. Sarkin Maka ya kira dangin mutumin nan, ya ce musu abin da ake ba da diyya ta jini, in suna son diyya zai ninka musu ita sau 10 saboda martaban mutumin a gurin Saudiya. Suka ce labudda sun ji ba su ɗauka ba, jinin su suke so. A take aka kashe shi. Hauni ya bi kansa.
Saboda sanin muhimmancin doka.
Saboda sanin muhimmancin doka cewa doka Duk ɗan adam irinsu ɗaya.
da kuma abin da ya saka Allah ya ta.
Darajarsu ɗaya, kimarsu ɗaya, kuma kawai dole a yi mata biyayya. Mutumin nan yanzu ya yi sallama da duniya tun azumi. Amma in a Najeriya ne, kin san ma nan zancen ba zai yiwu ba.
Ai da.
Shi haƙƙin ma diyar ma ba za ma ka gan shi ba. Saboda waɗanda ake sallama daga prison in sun yi kisan kai, ba wai kiman nan fa ake ɗauka ake ba su ba. Ɗan irin ku zo wanwan talaka a san maka ɗan wani kuɗi da bai kai ya kawo ba, ba kuma wai ca za a yi wai ko ye maka ko bai maka ba. A'a, shine kawai an sallame ka, wani ma ba kuɗin.
Da yawa.
Ba za a baka ma komai ba. Kai ko Allah ya bada haƙuri ma ba za ka gani ba, sai dai ka wayi gari ka ga mutum yana yawo.
To.
To kin ga gaskiya waɗannan matsalolin sun mana yawa. Idan kotun ka je neman haƙƙi, kai ne a wahale. Idan kai da mutum ne a police station, kai ne a wahale. Yanzu akwai matar da yan bijilanti ne, in kin ga dukan kawo wuƙa da suka yi mata, ba za ki ce komai ba. Amma daga ƙarshe ma ce aka yi wa ba za ta iya shari'a da shi ba. Hasali ma gidan ma na haya, DPO ne mai cewa zai biya ta kuɗin haya ta, a tattara ta da ɗan sanda a je a kwashe kayanta ta tafi ta nemi wani gurin saboda ya zama kotu. To kin ga mu gaskiya Allah ya sani muna fagen Allah sarki abin doka, shi isa abin ya mana yawa. Za ki ga in an zo babu mu ne, in an zo lafiya babu mu ne, ilimi babu. Yanzu an wayi gari yan makarantun nan universities na state sun shiga yajin aiki. Kin ga ai an sake samun wata koma bayan. To matasa suna wala bai'u, almajirai gabas da yamma, kudu da arewa ga su nan. Na ga yaro yana bara. Kai me ya same ka? Yace ai babarsa ce ta ce ya fito ya nemi abincin da zai ci ya nemo mata nata. Kai daga ina kake? Ina babanka ya mutu? Ina danginku? Suna Mina. Ba za ku tafi can ba? Sai ya ce an kwashi manya, su ne za su iya noma. An bata da ƙanana, ita kuma ɗan shekara 15. Na ce ba kai 15 ba? Ya ce wallahi babata ta ce min shekara ta 15. Inda da dokar ayi haka zan sa a kama ka, in ya so sai ta je ta yi wa hukuma bayani. Duk da da tsari ba za a yi ba. Yanzu a bayan fage na nuna miki yara shekara 7, shekara 5 daga Katsina suna makaranta allo a Sheka, sun zo Hausawa bara. A sanda na gansu la'asar ta kusa, ba su ci ba, ba su sha ba. A sannan ne da suka gamu da ni suka samu suka ci abincin safe, suka ci na rana, na dare sai Allah, kuma sannan na gobe daman sai yadda ta yi.
Ga kuma kurajen zafi duk jikinsu.
To ya ma za a yi a ce mu zauna lafiya? Ba mu neme shi ba, saboda mu kin ga da mai bin dokar da wanda ya dokar da custodian din dokar duk karan tsaye suke mata.
To a wannan batun da barista ta kawo mu da Ado Fagge, ana batun yi wa doka karan tsaye. A nan teburin mun ga hukuncin da alkali ya yanke na yaro da aka yanke wa hannu, aka ce a biya shi miliyan 50. Kuma aka yi belin yaron, wannan kuɗin da aka ce a biya shi wanda aka yanke wa hannun bai samu ba. Ƙarshe yaron nan sai teburin nan ma ya taho neman taimako. Kuma ga barista Badiya Abdullahi Mu'az, lauya ce mai zaman kanta, tana shiga cases da yawa. Ga ka kai daga ɓangaren kotu, ga Baba Jibo. Duk iya ƙoƙarin da kuka yi, shi wannan yaron ma ya tafi an neme shi an rasa wanda aka yi belin nasa. Kuma shi wannan yaron yana nan ba shi da hannu, kula da lafiyarsa ma sai a teburin nan ne ya samu dan abin da zai kula da lafiyarsa a wannan lokacin. Kana ganin wannan rashin bin doka da oda ina zai kai wannan al'ummar tamu?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato a cikin sa ake gaskiya, tunda an sauka daga layi ne gaba ɗaya. A musulunci dai shi ya zo mana da bin doka da kuma oda yanda yake. To aka jingina wannan, aka rungumi abubuwa kamar yadda antina ta yi magana a kwanakin baya cewa common law ya cuce mu, babu shakka haka ne. To amma duk da haka su waɗanda suke mahukunta na wannan al'amarin da waɗannan murahunan guda uku dole ne su exercising power ɗinsu, wanda yake kowa ya tsaya ya yi abin da ya dace kuma ya yi daidai gwargwadon iyaka abin da zai iya yi na gaskiya. 'Yan majalisu su yi abin da za su yi, executive ya yi abin da zai yi, judiciary ɓangaren alkalai su yi abin da za su yi. To amma lalacewar ta kai ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato kamar yadda ake ta magana a kai shine Shi talaka shine ya fi cancanta misali ya bi kan dokar. To kuma shi ma wanda yake da wato tasarrufi da masu mulki irin 'yan siyasar mu kenan, su ne suke ɓata tafiyar bin doka da oda. Kowa ya san wannan abun. Dole dai mutane a dawo a ji tsoron Allah, kuma a tuna da cewa rayuwar nan ba ita kaɗai ba ce. Akwai ranar da za a wayi gari in mulki kake takama da shi, mulkin nan zai ƙare, ka dawo ka zo ka zauna. In ka ɗaura gindi ko kuma ka ba da goyon baya aka tabbatar da doka da oda, lokacin da za ka fita daga gidan aro da kake ciki na mulki, za ka ji daɗi, za ka amfana da wannan abu. Amma idan ka lalata tsarin, wato ka bi nuna cewa ba za ka bi wannan dokar da oda ba, za fa ka fita daga wannan gidan aron da kake ciki. In mulki ne misali kake takama da shi ko na siyasa ko makamancin wannan, akwai lokacin da mulkin zai ƙare kuma za ka fita, musamman a harkoki abu na wanda ya kasance na siyasa. Wanda ya
Wasu na ganin kamar alal misali ɓangaren kotuna, ana ganin alƙalai da su lauyoyi suna koka akan cewa mafi yawanci wannan maganar da kai siyasa da 'yan siyasa su ne suka shiga cikin aikinsu har ma suka sa suke wa doka wakati.
Eh, gaskiya ne, wato akwai ɓata gari daga cikin 'yan siyasa waɗanda suke wato wukar gindi da alƙalai da lauyoyi da kuma sauran ma'aikatan kotu, waɗanda yin hakan ba daidai ba ne. Idan kana misali alƙali, ɗan siyasa ya zo ya saka kai wani abu wanda yake na ba daidai ba, tunda ai akwai misalai da suka faru wanda ba za mu kama suna, bai kamata ba, amma akwai alƙalin da na sani wanda 'yan siyasa sun yi amfani da shi, kuma siyasa ta ƙare, kuma yanzu kuma ya zama cewa ba shi da daraja, ba shi da mutunci a gurin su. So kin ga idan misali har 'yan siyasa za su zo, kana alƙali, kai da Allah ya fifita kai baka wata daraja ta musamman, kuma ɗan siyasa ya zo ya ringa saka kana yin wani abu dan kawai zai baka wani abu na biyan buƙata, wanda wannan mutumin ba Allah ba ne. To idan har zaka ce zaka ringa biyo wa 'yan siyasa kana alƙali, to zaka ringa yin wasu abubuwa wanda yake na ba daidai ba. Su ma mahukunta waɗanda suke masu mulki, misali waɗanda suke 'yan majalisu, 'yan masu mulki, executive da sauransu, ya kamata su bar ɓangaren shari'a ta exercising power ɗinta. A ƙyale. To wai tsoron me ake ji ne idan an ƙyale shari'a ta yi aikinta?
To ai adalci zai tsaya.
To ai idan ka ce To idan ka ce ba za ka bar, idan ka ce adalcin ba zai tsaya ba, to baka tunanin cewa wata ran za ka fita daga wannan gurin, kai baka so ka amfana da wannan adalcin?
Ba babba ba yaro.
Ai ya kamata mutane su fahimci cewa idan fa adalcin nan ya tsaya, kowa sai ya ji daɗi. Yanzu antina ta yi magana Saudiya. Ai Saudiyan nan misali akwai abubuwan da a gurin mu suka zo suka gani, amma sun sha gaban mu. Lokacin da ake magana Najeriya tana da jirgi, Saudiya ba ta da jirgi ko ɗaya.
Amma kuma ga adalci inda ya kai su.
Amma yanzu gashi abubuwa sun zo, duk lokacin da aka zo za a yi wani abu a Najeriyance, sai ka samu wani abu na rashin adalci ya shigo ciki, saboda kawai ba a bin doka da oda, saboda mutane ba su ma ɗauki doka da odar wani abu ba. Kawai suna ganin cewa karya doka da odar kawai kamar karya dokar kamar wani abu ne wanda yake kawai na wayewa da irin jin daɗi, ko kuma kawai na isa war Allah, ni babana wani ne ko ni wani ne, kawai ba zan bi wannan doka da odar ba, kawai na isa ne kawai na yi wannan.
Baba Jibo, kaga Muzambil ya taɓo cewa ga tsarin yadda yake, kuma ka ji abin da barista Badiya ta yi magana a kai kan sha'anin wato rashin bin doka da kuma inda muka dosa a yanzu haka a Najeriya.
Na'am.
Kuma a teburin nan, idan ban manta ba, kai ne kake cewa idan fa ba abin doka da oda za a koma rayuwa irin ta dabbobi. Wasu na ganin kamar Najeriya abin da take kalla ta inda take fa bi wajen rashin bin doka da oda, abin a iya cewa ya fara fa wuce gona da iri, har 'yan ƙasa ma da ana magana a cewa sai a teburin mai a'a ta kai ta kawo har ƙungiyar lauyoyi shugabansa zai fito ya magana ya ce kai ba wai 'yan siyasa ba, ba wai alƙalai ba, tunda shi ba zai, amma lauyoyi 'yan uwana ma wanda suke yin abin da bai kamata ba, mu ma sai mun kira su kuma sai mun ce musu kulbari. Kana ganin wannan rashin bin doka da oda ina ya kamata a ce an bi don a samu mafita, a gyara, a zo a gudu tare a tsira tare?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kafin gurin da za mu bin, ya kamata mutane su san har yanzu ni ina ganin akwai wanda ba su san me ake nufi da doka da oda din ba. Kawai suna faɗanta ne a baki, amma ba su san menene nufin abin da ake nufi ba. Kullum wannan abin shi muke nanatawa. Wato rashin bin doka da odan nan, opposite ɗinsa fa shine wancan yamutsin da nake faɗa. Cewa za a koma rayuwar dabbobi, za a koma tashe-tashen hankula, za a koma zanga-zanga, za a koma duk waɗannan abubuwan. Rashin bin wannan abu doka da odan ne. Doka, idan aka ce maka doka, ai dokoki ne kusan tun daga kan gwamnati Majalisunmu da muke da su, su suke yin dokoki. Ba kawai majalisun ba, ƙungiyoyi ƙungiyoyi muna da bila adadin a ƙasar nan, kuma kowace ƙungiya tana da irin tata dokar. Muna da ma'aikatu bila adadin a ƙasar nan, kowace ma'aikata tana da irin tata dokar. To idan ka taka doka, me zai biyo baya? Shine oda. Umarnin nan da ake faɗa ba wai kawai wani abu ne da yake fitowa daga kotu ba. Ba wai daga kotu kawai umarni yake fitowa ba. Ni da ke umarni sai ya fito a gidanmu, a tsakanin iyalanmu, a tsakanin 'ya'yanmu, a tsakanin 'yan unguwa, sai umarni ya fito daga nan. So amma umarnin da aka fi sani shine oda ɗin kenan, ita ce take fitowa daga kotu. Kotu ta ce kul, bari, kar a yi kaza, duk wanda ya kaza ba daidai ba ne. Sai kuma sai a zo sai a kila kuma wanda za su ƙi yin biyayya da wannan umarnin mahukunta ne, sai su ce ba za mu biyayyar ba. To daga wannan lokacin, daga lokacin aka fara samun tashin hankali, daga lokacin za a fara samun bijirewa tsarin da aka fito da su na dokokin duka da ake bi. Daga lokacin da final say, alkali shine final say, ni ne zan faɗi abu kaza, na yi tsawa, kowa ya tsaya a matsayinsa, kuma sai a kauce, sai wani ɓangare su ƙibin wannan tsarin. Kuma wani ɓangaren mahukunta ne, kamar yadda na faɗa. Duk lokacin da mahukunta masana doka suka fara bijirewa dokar, to koma kan talaka shine dai dama juji shashirgi, shine komai yake komawa kansa. Idan an yi, idan giwaye ne kamar guda biyu su suke da masu yin dokokin giwaye ne, da masu mahukuntan giwaye ne, bi suna faɗa, wanda ya fi shan wahala ciyawa ce ta gurin, shine talaka. To duk waɗannan abubuwa fa kan talaka yake komawa. Duk wanda ka gan shi akan wata kujera babba mai gwaɓi ka zai ce ma dan talaka nake yi. Talakan nan baka samar masa da ruwan sha ba, baka samar masa da hanya mai kyau ba, baka samar masa da wutar lantarki ba. Waɗannan basic ne, dole ya zama dole ka samar wa talakan da kake mulka waɗannan abubuwa. Baka samar masa ba, ga uwa uba kuma ilimi da lafiya. To waɗannan abubuwa baka samar da su ba, amma wani abu na daban ake yi. Kuma an tambaye ka zaka ce dan talakan nake yi. Bai gani ba, akwai shugaban da yake cewa duk wani tsari da za a fito da shi talaka ya gani a kaskonsa, shi shine kawai tsari.
To dole a nan Baba batun da kai magana akai talaka bango, ina ganin ya kamata a daidai wannan gabar mu jingine wannan batu na bin doka da oda. An yi matashiya, kuma Ubangiji Allah ya sa shugabannin mu su gane cewa shugabancin da suke kai doka ce ta kawo su, don haka su yi biyayya da shi. Kuma kotuna su tsaya su jajirce su sani cewa talaka su yake kallo a matsayin madubi na bin doka da oda. Su ya kamata su gwada misali, su yi abin da ya kamata. Kuma ana musu addu'a, duka shugabannin Najeriya ana musu addu'a kan Ubangiji Allah ya jiyo da hankalinsu kan al'ummar Najeriya domin su samu sauƙi da sassauci a rayuwar nan. Su daina kallon abubuwa daga sama, su fara kallon su daga ƙasa. Ya za a lokaci irin wannan na damuna a kalli yadda za a taimaka talaka da taki, a kalli yadda za a taimaka masa da abin da zai yi noma da kayan feshi, ba a da irin kansa mai kyau, ba a rinka kallon abubuwan da za su rinka wasu wanda ba su ma da muhimmanci ba, su ne ake tattaunawa, su ne talakan ma hankalinsa yanzu ya bar gonar ya dawo cikin batun abin da shafi siyasa da kuma shugabanci. Ubangiji Allah ka tabbatar mana da ƙasar mu ta zauna lafiya, kuma ka ba mu shugabanni na gari. Ina ganin a daidai nan bari mu shigo da wannan baiwa Allah wadda take cikin wani hali, daga ita har yatta, mu ji abin da ya same su. To a baiwa Allah, muke tafa da ke cikin shirin na 'Yanci da Rayuwa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Abin da yake tafa da ni cikin 'Yanci da Rayuwa, matsala ce ta bashi hadda ta kai ni na shiga bursin, da kuma yanayi na rayuwa da matsala da na samu ta yarinya ta babba budurwa.
A garin ya aka kai ki bursin, kuma kin ce matsala ce ta bashi, wani irin bashi ne?
Bashi ne na sana'a da nake yi, mun ina awara. To mai ne na karɓa, aka bani kuɗi, na juya na suke siyan mai da wake. To yanayi na rayuwa da kuma shi mai gida da babu, to duk kuma sai abubuwa suka abun nan, kuɗin nan sai ya narke mini.
Har nawa ne ake binki bashi?
Wannan tana bi na 200,000, na bata 30,000. Wannan tana bi na 74,000, aka bata 44,000. Shine wanda ya kai ni birsin ɗin.
Wadda take binki bashin?
74,000.
Da ta kai ki firsin?
Eh, a dalilin ta ne na shiga prison, na yi kwana 2, wani maƙocina ya taimaka ya fito da ni.
Kin ce kina da yara marasa lafiya. Wani irin rashin lafiya ne ke damun yaran?
Ita yarinyar matsalar jeji ne ya same ta, ya taba ya fito mata a baki. Da ya fito mata a baki ya cika bakin, muna zuwa Aminu Kano aka ce nama ne ya cika bakin, sai an yi aiki. To sanadiyar haka gidan da muke ciki shine muka rasa. Ni dai tun daga nan na shiga yanayin nan.
Gida ba kun sai da gidan kuma?
Muka sai da gidan, a shine da aka yi mata wannan aiki.
To daga nan kuma bayan mun dawo baki sai ya datse, shekara 8 kenan bakinta a datse.
Gashi nan kin zo da ita mun.
Eh, bakinta a datse. To shine a hakan dai mun samu taimako an yi mata. To aka ce za a yi aikin bakin, aka ce ƙashin muƙamuƙin bakin tan ya riɓe, za kuma a yi mata aiki bakin ya buɗe. To dai har yanzu ba mu samu agajin hakan ba.
Shi aikin nata zai kai nawa?
700,000 ne ba 30.
Yanzu ga takardu da kika zo da suna biyan bashi da kika ɗan yi, kuma kin ce a har bashin kun biya, kun alal misali kun sai da gidan kuma kun rasa a gurin wannan biyan bashi. Yanzu kuɗin gaba ɗaya an haɗa su nawa ne, kimanin nawa ne ake binki bashi?
Duka kuɗin yanzu gaba ɗayan an haɗa 200,000 ne gaba ɗaya dai total wanda ake bina bashi, abin da aka biyo ni kenan gaba ɗaya.
To gashi ai na ga barista ta duba, kuma Muzambil ma yana gani ga abubuwan da kin biya wasu kuma ga wasu ana binki. To me yasa kike tunanin ki zo wannan shiri? Me kike so a miki?
To ni dai Anta Aisha, na daɗe ina jin shirin nan naku tun ma ni ban taɓa zaton zan shiga wannan rayuwa ba. A yanda kuke taimakon nan, kuke tsayawa mutum ake taimaka mai. To da na shiga wannan matsala ta bashi, har ta kai ga masu bashi ba sa bari na na zauna da yarana ko na wuni ko na kwana da su, sai dai na yi ta ɓoye-ɓoye, sai dare ya yi zan zo rela maƙotanmu na kwana akan wannan bashi. Abin da nake son shirin ya yi min, dan Allah a taimaka min, dan girman Allah, dan Allah, in masu ƙarfi da wanda suke
Bashin ne fi damun ki ko kuma aikin da za a yi wa aiki wannan na bakin, wanne ne kika fi so a taimaka?
Ta Aisha, duk ba abin da baya damuna. Abiyan nan tun da budurwa ce ta kai munzalin shiga ɗakin miji, shekarar ta 23 kenan. Matsalan nan ta bakin nan ya hana ta haka. To duka ina neman taimako, duka idan na samu ina neman taimako da bashin da matsalar ita yarinya.
To Ubangiji Amin.
taimake mu. Allah ya taimake mu.
To Ubangiji Allah ya bada mafita. Ina ganin da ke muna da mata da yawa. To ke kuma me yake tafa da ke cikin shirin na 'Yanci da Rayuwa?
Bashi ake bi na. Akan wannan bashin har prison na je, kwana na 16.
A bashin a garin ya kuɗin mutane suka shiga hannunki?
Kasuwanci muka yi da su, kuɗin ya narke mini.
Kasuwanci kamar na me kike yi?
Shaddoji da fulawa da mai nake karɓa a gurin su, sai na ɗora nawa in siyar in ba su kuɗin su. Muna haka muna haka sai kuɗin ya lalace.
Kun kai tsawon shekara nawa kuna yi?
Za mu yi wajen shekara 2 muna yin kasuwancin da su.
Kina ganin alal misali yanzu kuɗin ya kai kamar nawa?
500 ne da 80. Waccan Larabar da ta wuce na je kotu, na kai musu 60,000.
To yanzu me yasa kika to wannan shirin?
Na zo ne don a taimaka min, saboda ya ce idan ban kai ba za a ƙara ɗaure ni, an a neman mai gidana ma za a ɗaure shi.
Me ya kai mai gidanki shiga cikin wannan matsalar?
Saboda ya ce zai taimaka mini ne, zai yi iya bakin ƙoƙarinsa ya taimaka ya rage min wani abin, shine abin da ya sa ya shiga wannan magana.
To shi yanzu yana ina mai gidan naki?
Ya tafi neman kuɗi.
Ina?
Ya tafi neman kuɗi Jigawa, ya ce in ya samu zai dinga turo min. Ya tafi ya banni da yara guda uku. Ga mahaifina yana kwance a asibiti ba lafiya, a yanzu haka yana emergency.
Wannan asibitin?
Asibitin Murtala.
Ke kuma isa ta nawa ce?
Ni ta uku ce.
A cikin yaransa?
Eh.
Kina da yayyu kenan?
Ina da yayye guda biyu, amma duk ba wannan, ɗaya budurwa ce, ɗaya kuma wannan mu dako yake yi a Sabon Gari.
To wani irin taimako kike so a miki yanzu?
Ina neman taimako, abin da Allah ya yassare jama'a su taimaka min da shi. 60,000 ɗin da na samu kuɗi ne wani bawan Allah ne ya taimaka mana da kuɗin gidan haya, shine muka karɓi kuɗin muka je muka karɓi, na kwashe kayana na koma gidanmu da zama, shine na kai 60,000 ɗin.
Kuɗin gidan da kuke haya ne kenan?
Eh, kuɗin gidan da muke haya ne muka karɓa muka je muka kai.
Yanzu idan na fahimce ki, ke ba mijin ya tafi nema, kuma babu gidan haya. da ke da yaran kun koma gidan kuma Miji ya tafi nema sai ran da kika gan shi.
Ba inda za mu zauna. Ina gidanmu.
Ke kuma ga barazanar tafiya prison a gaban ki.
Eh. Eh.
Me ke tafa da ke cikin shirin na 'Yanci da Rayuwa?
Abin da yake tafi da ni akan fili ne na mai gidana, wani bawan Allah suke ta rigima da shi ya cinye, kuma akwai shaidu, akwai takardu, akwai komai, duk mutane da yawa an sa hannu, da barista ta sa hannu a ciki, amma duka ya ƙi fitowa. Ina neman a taimaka min.
Me yasa kuke so ku sai da filin na mai gidanki har da ta kai ga an kai kotu? Me ya faru?
Muna so mu a sai da shi ne saboda muna halin kunci, halin gidan haya.
Muke ciki kuma gashi ga yara ina da su makafi guda biyu, kuma akwai budurwa, akwai sauran 'ya'ya ma wajen su takwas ne dai.
Na ga yanzu wannan shi saurayin makaho ne, kina da kuma mace bayan shi?
Eh, yassa ce nake da su su biyu. To kuma yanzu mun rasa gurin zama, inda muke biya ya riɓe wallahi, shine ike so ya siyar a samu ko da taka haye ne, shi dama manufarsa a siya mu koma.
Me yasa shi mai gidan naki bai zo ba?
Tsoho ne, shekararsa 85 ma, kuma ga lalurar ciwon kafa, sai da sanda ake tafiya, sai an rirriƙe shi yake iya tafiya.
To tunda filin sa ne da takardu da komai, me ya waye ya zo ya ce nasa ne? Ƙwace masa aka ko me ya faru?
Ƙwace masa a nan ne Ƙofar Waika. Ni ma ban san shi ba, amma a nan dai suke da fili ne. To da mutane suna da gidan kallo da masu sai da nama da masu sai da rake. To yanzu dai ya tashi su ma ya katange, ya gine gurin, ya kulle. To shine muke neman taimako a tallafa mana.
Kai kotu ba?
Mu ba mu kai kotu ba, shine dai kawai ita wannan barista ta an taimaka mana, kaman abu zai warware sai a biye kuma sai i kai shi kotu. To kuma tun da i kai shi aka kai sammati, shi mai gidan nawa aka kai shi, to shi kuma bai je ba.
Yanzu tsawon wata nawa kuna kotu da wannan mutum?
Muna wajen, gaskiya zai wajen wata 8 shi bai koma ba.
To yanzu alal misali, kin ce ga matsalar yara guda biyu wanda suke ba sa gani, da mace da namiji, kuma dukansu masha Allah sun girma, kuma ga gida kin ce daman gidan haya ne ya haɗe, kuma an tashe ku, kuma ba a ruɓe ki ba, an tashe ku, tunda wataƙila mai gidan masu gida suna buƙatar gidansu. A wannan hali kuke ciki, kuma wani irin ɗauki kuke so a kawo muku?
To kuma shine nake neman tallafi, tunda ba inda za mu koma. Ni yanzu ma wallahi ba kuɗin haya, in ma wani gidan muke nema mu koma babu kuɗin haya. Ya ba mu notice mai gidan za mu tashi. Shine nake neman tallafi, nake neman taimako. In ya zo mai gidan an ba mu sammaci, mun ba shi haƙuri. Yanzu kuma ya kuma zuwa ya ce aiki zai yi a gidansa. Neman mai girma Tifto ta shiga mana cikin wannan al'amari, ta taimaka min dan Allah dan Annabi mu samu. Takaddun suna nan da komai da komai, da shi mai gidan nawa aka yi ƙoƙari duk sun haɗu suna nan a ajiye.
Da takaddun filin naku ne?
Eh.
Takaddun na gwamnati ne ko kuma irin na yarjejeniya ce ta irin taka haye haka?
Na gwamnati ne, a cikin gwamnatin baya ne ta bashi, an sa hannu an yi komai, takaddun suna nan.
To da farko me yake tafa da ke kima cikin shirin na 'Yanci da Rayuwa na yau?
Tsohon mijina ne muka rabu da shi da yara huɗu. Har yanzu babu cinsu babu shansu, makaranta ma an koro su, kuma alhalin yanzu ma yana ƙoƙarin ya fidda mu a gidan da muke zaune, gidan nashi na kanshi.
Yanzu kin ce yaran ku huɗu, gidan da kuke ciki kin je kotu ne?
Na je kotu akan ma ni a ɗan yanka min inda zan zauna da yara. Na ce a asiri ya je ya nemo mun, wa in ya je nemo mun guri, wai tarbiyyar yaran ma ai kawai ya ishi ni, tunda ni na ce in riƙe yara. Kuma na ga gidan ne ba tarbiyya, kowa da uwarsa, kowa da uwarsa. Na ce zan riƙe su, shine ya ce wai a'a.
A akwai wasu yaran wanda su ma iyayensu sun bar gidan?
Eh, akwai wasu manya ne sun girma gaskiya sosai, su ma su ne a gidan. To gaskiya yanda na fuskanta ba za a min adalci in na zauna, in yara na suka zauna a gidan ba. Shine na ce zan riƙe ni abuna da ya fita haƙƙinsu da musulunci ya.
Ke to na wannan jariri ne, auren naku bai daɗe da mutuwa ba kenan?
Bai daɗe da mutuwa ba, wannan wata na biyu muke ciki da mutuwa auren.
A baki ma gama idda ba?
Ba mu gama ba, 18 ga waccan watan ya sake.
To yanzu wannan sakin da ya miki, a kin je kotu kin ce me kotu ta yi akai?
Abin da kotu ta yi kawai dai ta ce mun tabbatar da saki za ta yi. Da ya je ya samu wani abokin shi, shi ma'aikaci ne a kotu, da ya je ya samu wani abokinsa sai suka je suka canja magana, suka ce tabbatar da saki za a yi, ba wurin zama na zo nema ba da hakkin ci da yara ba, ba nan na zo nema ba, kawai wai sai dai in ƙara shigar da wata shari'a.
Me yake so alal misali wannan teburin na 'Yanci da Rayuwa ya miki?
Ni a mun adalci, a fitar min. Na san koda ya ce zai kama mun ko da ɗaki ɗaya ne, wallahi wallahi ba zai ci gaba da biya ba.
A baki da gidan iyaye inda zaki koma ke ki ban mai yaransa?
Babata ta mutu kimanin wata 3 kenan babata ta rasu. Gidan da take ciki ma ba nata ba ne ba. Ita ma yayata ce a ciki, ya ce sai dai ni in koma ai a yayata can bazawara a ciki.
Gidan ba gidanku ba ne?
Ba gidanmu ba ne ba, gidan haya ne. Amma ya ce wai eh lalle gidanmu ne, so yake wai dai in tashi mai daga gidan, saboda ina jin ko yana neman ya kawo wata ne inda nake zauna. To ni kuma rayuwar 'ya'yan nake duba, ko da ya kama haya a gefen Ba lalle ya ci gaba da biya ba, amma nan dai nashin in Allah ya sare mun, ni in na kama harkokina, in Allah ya sare mun hatta kuɗin makarantar da komai da komai, zan iya barin shi da Allah ma da gidan ma duk in je in samu in kama. Allah ya hore mun na samu.
Kina sana'a ne?
Ina sana'a, duk kuɗina ya kakkarɓe, ya siyar min da dabbobi na.
Wace irin sana'a kike yi?
Ina sana'ar dabbobi, sannan kuma akwai wata ina kiwo. Da na haifi wannan yaron ya ɗauki babban rago na ya siyar akan zai bani kuɗin, sannan kuma sai ya biya wani fili a kusa da shi da kuɗin. Sannan kuma akwai wasu dabbobi da aka yanka akan wannan ɗin.
To yanzu me kike so a miki?
Ni abin da nake so a min adalci. Wallahi ko da ya kama haya ba lalle ya ci gaba da biya ba. In ya kama a
Kotu dai ta yi miki adalci.
Kotu ta min Ya bani gurin zama, ya ci da 'ya'yan shi da makarantarsu da cin su da can, saboda na je hukumomi da yawa ba a min adalci ba, saboda in dai har an ga shi din ne suka gaisa da wancan sani, wallahi labarin sai dai ya sha bamba.
Ya baki gurin zama. Ma'aikaci ne kenan.
Ma'aikaci ne, prosecutor ne, kuma ASP ne, yana aiki a state CID.
To wayannan matan kenan, kun ji tattaunawar da muka yi da su, kuma kun ji matsalolin da suke ciki. Barista Bade Abdullahi Mu'az, kin ji ɗaya daga cikin matan nan. Ga abin da ta ce ya kawo ta wannan shiri, ga kuma halin da tsinci kanta a cikin, musamman mu fara da ita wannan mata mai yarinya mai ciwo na daji a makogaro. Kin ga kuma bayan wannan ciwon dajin ta karanta akwai abin da yake damun yarinyar, wanda shekara da shekaru tun daga haihuwarta suke shan magani har zuwa yanzu, wanda watakila wannan ciwon ma shi ya kawo, shi ya haifar da wannan abin da yake damunta. Eh, da dai wannan sha'ani ne na masana lafiya. To kin ji halin da ta tsinci kanta a ciki, ga bashi na 200,000, kuma kin ga ta je prison ita ma, ga kuma wannan lalura ta rashin lafiya.
To ita wannan mata na daɗe muna kitimillin matsalolinta, don aƙalla za a yi wannan wata 8 da ta ce muna kitimalli, wannan ya taso a toshe nan a toshe can, tun ana lobbying a kotu, tun ana kaza, kai tun ina ganin mata dame ni, don akwai ran da na ce ka ta ƙara ma kira na a waya. Ta ce ki haƙuri, ki haƙuri. To daga baya kuma sai wani baban mu yake gaya min, yake cewa ai a dame ka a wayan ma arziki ne. Shikenan sai ma na daina ko damuwa ko nake ganin an takura mini. To gaskiya babu shakka na san matsalolinta, amma ikon Allah ban taɓa ganin ta ba sai yau. Sai dai wannan wayar, abin da ya kama za a yi, za a yi, wanda ya kama kotu, to kina kotun, to ba ni wani a gurin mu yi maganar da za mu yi, in ta kama in je bata nan dai. Gaskiya na san matsalolinta, kuma da ta ci turmin danya shine ta taho nan din, saboda abin ya kai ya kawo.
Ga shahar gida sun rasa.
Ga gida sun rasa, duk ƙoƙarin da za su yi sun yi, miji ba fus ba as. Dama yanzu macen Bahaushe rayuwarta tana hannun Allah, tana hannunta. In dai aka shiga wannan kakanikayin, to gaskiya kai ka san yadda za ka yi, kawai kai ka jiyo, sai dai abin da hali yayi. To ga rashin lafiya irin wannan mai girma, da wanda ta faɗa da wanda ta faɗa ba ta faɗa ba, mu mun san shi, kuma mun ga yarinyar nan, mun ga halin da take ciki. To fata Allah Ubangiji ya ba da mafita, ya kawo afuwa, ya kawo sauƙi. Ƙarshen ƙarshen tsiya dai da fatara, kana mace a ɗauke ka a kai ka prison. Ko da larurar bashi ce, saboda ita mace is attached to her family, duk abin da zai sa ta nesa da shi za ki gani. Yanzu akwai aikin da zai taso miki, kikan haƙura da shi saboda buƙatun iyalanki.
Bayan ita kin sa akwai wata yarinya ita ma wadda matashiya ce karama, wadda mai 'ya'ya uku, wadda ake binta bashi.
Na'am.
To ya me zaki ce ta kuma akan lalurar ta
To, ita ma kin ga larurarta, bashin nan ne dai matsalolin a juya a saba ta juyata. Allah ya sani ba zai yiwu ka runguma hannu ka ce kana jiran magic to happen ba, ba zai yiwu ba. To faɗin faɗin ɗin dama shine ka juya kwabo ya koma ɗari ya koma kwabo. To a wannan process ɗin ba ci ba sha, ga larura, ga yau da kullum, dole fa a tsakuri jari a taɓa a ci. Waɗannan fici-ficin yaran yanzu saboda abincin da za su ci, ni da ke ba za mu ci ba. Daga sun cinye daga ya niƙe, daga sun cinye daga ya niƙe, so dole a sami wannan akasi. Ita ma ina addu'a, ina fata Allah ya bata mafita, Allah ya kawo sauƙi. Ta je prison, ya tai da yaran ma ba mu sani ba.
Kwana 16 a prison.
To waɗannan yaran.
Ga miji yanzu shi ma ya gudu.
Ga miji shi ma ya tattara rigarsa ya tafi nema. To ta koma gidansu ba gidan haya, ai shi kenan kuma.
Sadarada. To saboda haka sai dai a ce Allah ya sawaƙe, Allah ya iyaye, Allah ya kawo mafita.
Amin.
Amma dai lamarin rayuwar nan na yanzu, lamarin da mata suke ciki, sai dai kawai Allah ya zama gatan kowa.
To kuma ga wannan ita ma baiwa Allah wadda ta zo da ɗanta makahu mai 'ya'ya makafi guda biyu.
Na'am.
Kuma ga shi, ga mijinta, ga shekaru, ga matsala ta kotu.
Su ma na san case ɗinsu zai kai wata 8 ɗin su ma baya, saboda akwai barista Fa'iza Dahir Sidi. To ita ta yi min magana, ta ce abubuwan da kuke gashi ni nayi nayi, amma abin nema yake yafi ƙarfi na.
Kisan ita ta mana case ɗin Suhaila.
Kwarai da gaske, ƙwarai. Saboda haka sai ta gaya mini, muka yi maganganu da akwai lauya, ta yi ƙoƙari, ta yi magana, ta yi iya abin da za ta iya sosai. Ita take bin kadin yadda za su da yadda za a dan tallafa musu su dan samu abincin ci da wannan gidan. Ai ba ma gida ba ne, gidan ya ruɓe, ɗakunan sun rurrushe, kawai dai kana kwafi kwafawa suke dan manejin rayuwarsu a nan gurin. Ga waɗannan yara masu larura, ga shi kansa wannan bawan Allah shekara 85 ma yanzu ta ce sai an rirriƙe shi, ga larurar hawan jini, ga ciwe-ciwe dai irin na tsufa da kuma yau da kullum. Amma da iliminsa ya san me yake yi. To amma fa abin ya gagare shi, shi guri da takaddu da komai, amma kotun shi alƙalin shi ma yana can yana kokawa da lafiyarsa. Shi isa nake mamakin yadda za a ce Kwarai da gaske.
Kotun ba ta zama kenan?
Ka kai shekara 70 wai kana rubuce-rubuce, to da me za ka yi rubutun? Sai wanda Allah ya tsama. Ai sai tsamamman Ubangiji, ɗaiɗaiku ne. To saboda haka ba a shari'ar, kotun batta zama. To wannan abin da ya kamata yanzu shine sai a ɗauke shari'ar a mai da ita. Shi yana nan yana badan masa, tunda ma shari'ar ba yi ake ba. Su ma lauyoyin sun ce sun gaji. Da aka ce za a cire su, sai na ce a'a, a tambaya. Ni kaina na biya kuɗin lauya a wannan shari'ar.
Wannan shari'ar ta baba?
Kwarai da gaske, saboda lauya ya ce ba zai je ba sai an bashi kuɗi, kuma na ɗauki ₦50,000 na bayar. Na ce a bashi saboda ba zai zuba ruwa ya tafi ba.
Kin wa daga Mun tura a masa voice note, amma kuma muryar tasa ce sai a hankula.
Yana taimako. To. Yawwa, to ai yana cikin wani hali ne. To amma still sai we found out cewa ma case ɗin nan, ni a lokacin na cikin wani sha'uni kuma ba ma na nan. Amma daga baya sai muka fahimci case ɗin ma yana kotun da ba a komai a cikinta, saboda shi kansa alƙalin yana ta kansa, ta lafiyarsa yake yi. Sai dai yanzu ne kawai za a yi ƙoƙari a applying a ɗauke case ɗin nan a kai shi wata kotun inda za a samu a yi shi. Kuma sha'anin shari'a, komin takaddunka komin gaskiyarka, gaba ce sai ta zo kanka. Hawa hawa ne, in aka dinga shiga da fita, in takarda ta shigo ma abin da za a yi ranar ba za a yi shi ba, sai kiga wannan takardar ta hana. Ke ko hukunci ne, akwai takardar da in ta shigo ta yi arresting judgment.
Kin ga kina ganin kenan idan alal misali wannan shari'a ta ɗauki tsawon lokaci, kin ga zai iya yiwuwa a alal misali a ce an samu matsala, domin su kafin a ce an yanke hukuncin har kuɗin hayan mafa ba su da shi. Ga ruwan sama, ga tsufa, ga yara su takwas a cikin ɗakin da bai kai ɗaki ɗaya ba.
Kuma akwai wanda ma ya makarantar Tudun Maliki, shi ba zai iya ci gaba ba. Wannan filin shi ne madogarar su ciki da bai, shi suka kwallafa wa zuciya, shi ne source of income ɗinsu, su samu gida mai ɗaki biyu kamar yadda nan ma daman ɗaki biyun ne, su samu su tallafi rayuwarsu, su ga ta ina za su fara. To fili kuwa in ma an ga wannan shari'a, ni a ƙaramar ƙarya zan ce miki in an yi shari'an nan da wuri to a ce shekara 5.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda shari'ar land Ai wallahi shari'ar land kwana nawa ma yanzu vacation fa za a tafi.
To a gurguje mu je ta wannan yarinya mai aure.
Na'am.
Eh, me zaki ce akan ta wadda mijinta ya sake ta? Wannan mai neman gurin zama da kuɗin ciyarwar yara guda huɗu.
To ita fa gaskiya maganar ta ba wai kotu ba ce, ita tana rigima ne da mai ɗamara, tunda wanda take mijinta prosecutor kotu ne. Kuma ta faɗa ma ita ƙaran nan abin da ta yi su suka haɗu suka canja ta, aka ce tabbatar da saki. Kai da miji ya ce ya sake ka, wace kotu za ka je bai ce a'a ba, ka ce ana neman a tabbatar maka da saki? Ai babu shakku, ba shubha a sakin. Saboda haka ba shi ta tafi nema ba, abin da ta tafi nema an canja shi, an ce ba haka ba, yanzu ne za mu koma kotun.
Don ta tafi neman wannan haƙƙi da Allah ya bata, ba ita ta ba kanta ba. Duk fa magana kenan ta rashin biyayya. Yanzu prosecutor ya zai ce an karya karan tsaye, doka kaza, an yi kaza, an yi laifi kaza, ana neman a yi na hukunci kaza, amma shi ne yake abin da muka fara faɗa, yake wa dokan nan karan tsaye. Ba ita ta ce a bata custody ba, Allah ne ya bata. Sannan aka ce a bata gurin zama, kuma an yi tafi miliyan. Inda ya biya haya farko, to sauran sai ta gani in ma zai biya din.
Muzambil Ado Fage, zan so in ji ta ina zaka fara kan batun shari'i kan wayannan baki da muka yi na yau.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan fara da wannan matar mara lafiya wacce zo da yarta budurwa. Babu shakka ga ta nan daji ya fito mata a baki kuma da larurar da ba za ta faɗa a nan ba. Babu shakka tana neman taimako. Abin da zan yi shine maza su ji tsoron Allah. Duk mutanen da suke zuwa nan a ɗauke su, zaka ji namiji ne ya aure ta ya gudu ya bata da yara, ita ta ci da yara. To wai da ka tafi can, me kake so Allah ya maka?
Wai tsaya, shi sa na yanzu malamai kun dage, alal misali a ɓangaren wa'azi, ana wa'azi akan rashin haihuwa.
Wato ba ma akan
wani malami yana an kai ƴaƴanka biyu to ka
ba ma ai to ai in dai har zaka ɗauki irin waɗannan, in dai har zaka haifi irin waɗannan ka zo ka gudu, don guduwa ne ai ni namijin maza ma sun zama ragwage wallahi. In dai namiji zai gudu ya bar matar shi wai dan akan abin ciyarwa ko wani abu, ke kuke faɗa kuke cewa in aka je prison matan da suke ciki mata sun fi maza yawa, kuma 'yan bashi ne, kuma bashin nan fa wai duk abin da za a ci da 'ya'yan da ta haifa da namiji ne, amma ita ta zaɓi ta zauna, ta zaɓi ta zauna da yaran, bata gudu ba. Akalla wajen mata uku ne ga sunan, duk mazan sun gudu. Maza me yasa muke haka? Mu ji tsoron Allah. Ka haifi yaro, cinsa, tarbiyyarsa, bashi ilimi, bashi komai, everything, kai ne Allah ya ɗora wannan abin, amma sai ya gudu ka bar matarka da shi, kuma baka saki matar ba. Kuma kamar yadda an ta faɗa shine, wallahi inda zai gusa wani gurin ya samu faraga ya manta da waɗannan, wata zai aura.
Da wayannan da 'ya'ya uku?
Ba ruwansu, ba ruwansu.
Ga babanta yana, ta ce babanta yana kwance ma.
Wallahi wallahi ba abin da ya musu zafi. Wannan tana buƙatar taimako. Ubangiji Allah ya kawo mata tallafi ta inda bata tunani ba. Wannan kuma jaraba ta shiga ciki ita da yarta, Ubangiji Allah ya ba su wato ikon cin wannan jaraba.
Amin.
Zan yi gaba gurin masu magana fili. Jarrabawa sun haɗa ita. Tsoho shekarar shi 85 baya iya tashi, ga matar shi ita kanta ita ma ta tsufa, gashi Allah ya jarrabe shi da 'ya'ya guda biyu kuma duka makafi. In banda Allah zai ma wannan, mace da namiji makafi. Kina ganin wannan yaran akalla yanzu shekara 20 da wani abu, makaho ne baya gani, ita ma budurwar makauniya ce ba ta gani. Amma duk da haka gurin da yake nasa ba a inkari nasa ne, amma wani mutum ya zo wai ya zo ya shiga kawai saboda iya ganin, ɗazun da magana maganar bin doka da oda, kawai saboda iya ganin cewa ya isa zai iya yin wani abu, ya je kotu ya yi abin da ya ji gwargwaro. To yanzu wannan mutumin, astaghfirullah, Allah shi yake ɗaukar mutum, mutuwa da rayuwa ta Allah ce, amma wa yake da tabbas ɗin cewa zai kai lokacin da za a gama shari'ar har ya mora abin da zai mora?
Tunda ba har
Ga gidansa a rushe, gidansu gidan, astaghfirullah, abin da muke ce masa a cikin gari gidan biskit, ya rushe, ya rushe. Kina ganin yadda ake kango suke ciki, ga yara duk sun zo suna rayuwa.
Kuma mai gidan ma yana
kuma mai gida sai su tashi, to ina za su ji? Me yasa ake irin waɗannan? To me yasa ake irin waɗannan abubuwan? Shari'a dama za ta tura masa mutum da ba nasu ba ne, misali dole za su tashi. Amma shi wannan mutumin da suke magana, ɗan Lami Fir'auna, ya ji tsoron Allah. Wallahi ya ji tsoron Allah. Wannan sunan da aka sa masa, wallahi ya yi gaggawa canja wannan sunan, in ba haka wallahi tare za su tashi. Wato iya so ya aikata irin abin da in ya tabbata Fir'aunan farko ya aikata kenan. Ba daidai ba ne. Yanzu wannan daidai yake da a tafi da su rayuwarsu ta mutu, su gurguje su mutu a sanadiyarsa. Dan saboda wannan mutanen in aka ce wannan filin ya subuce musu, kuma zai iya faruwa a kansu. Ba naka ba ne, ba naka ba ne, ka san ba naka ba ne, ka je ka nemi abin da yake naka, Allah sai ya baka. A cikin wato yalwa ta Ubangiji zai baka abin da yafi wannan ma, ba wani abu ne a gurinsa. Amma tun da ba naka ba ne, mutumin nan ya manyanta, tsoho ne, shekara 85, kai da kake ka kai karar, ka san ba naka ba ne, ka ji tsoron Allah, ka ɗauki cewa ba naka ba ne. Dan me zaka ba su wahala? Magana ta Allah, yaran nan guda biyu ga su duk makafi ne. Mu ji tsoron Allah.
Sai mu dawo maganar baiwar Allah da ta shigar da ƙara da take da ɗan sanda. Ta ce a ɗan sanda ne, a state CID yake, prosecutor ne ko prosecutor ba ne ba, to ba daidai ba ne. Alƙalai su ji tsoron Allah. Wani ya zo, ko kuma in ce ma'aikata, don shi abin da ya je gaban alƙali na da'awa da shi zai amfani. To ma'aikata, ƙananan ma'aikata waɗanda suke su ne tsutsotsin kotu, wallahi su tsoron Allah. Ba duk wannan abubuwan da ake yi na ayi kaza, ayi kaza, duk wanda yake aikin kotu ya san abu ne wanda zai iya faruwa. Ka faɗa abin da kake faɗa, abin da ake maka rikodin daban. Allah baya barin zalunci. Wannan abin ƙarara akwai zalunci a cikin shi, kuma gaskiya ba za a bar wannan abin ba. Wallahi akan wannan matar zan je har gurin mai girma Grand Kadi kuma zan gaya masa, kuma dole sai an wa wannan matar adalci. Ba zai yiwu kawai saboda kana ɗan sanda kawai ka ringa juya kotu ba, ba zai yiwu ba. Ka bari in an zo kes wanda yake naku ne na 'yan sanda, duk abin da ku yi, ku yi a can, amma fa wannan hakkin fa nata ne, kuma dole sai ya bata.
To Allah Ubangiji ya dafa, kuma Allah ya baku ikon tallafawa. Baba Jibo Ibrahim, kaji kai ma zan so in ji naka sharhin, ta ina za ka fara?
Wato, ni tattarawa zan yi na yi bayanin nan gabaki ɗaya. Waɗannan abubuwan duk da suka zo suka faɗa, abubuwan nan mun riga mun ji su, abubuwan nan waɗansu da yawa suna gaban kotu. Duk da fi sabilillahi abin da suka faɗa akwai da yawa abin tausayi a ciki, kuma suna buƙatar dukkaninsu na a taimaka masu a matsayinsu na 'ya'yan adam. Akwai daga ciki da wanda ta yi kira ga mai girma Chief Joji, wanda in Allah Ubangiji ya yarda, kamar Chief Joji ta riga ta ji wannan abin ne, kuma za a ɗauki mataki da ya dace da doka da shari'a akan wannan tsarin. Amma irin waɗannan Masu sha'anin fili kenan.
fili kenan.
A irin waɗannan misali masu 'ya'ya, ba akan wannan matar ba kawai.
Ita kaɗai.
Ita kaɗai. Akwai da yawa waɗanda za ki samu suna da matsala, sun rabu da mazajensu, suna da 'ya'ya. So amma idan ka bincika al'amarin za ka samu su ɗin ne suke da matsala. Mazajen nan sun yi yunƙurin su karɓi 'ya'yan, kuma za su ba su welfare da duk abin da ya kamata na jin daɗi, duk da kasancewar halin wahala da matan nan take ciki. So amma za ki samu wasu za su yi ƙemagadas, su ƙi amincewa da wannan tsari saboda wani abu na gilli. Abin da nake nufi, babu shakka da yawa daga cikin mazaje da abin da shari'a ta ce, abin da Allah ya ce na a samu, musamman ma samar da gurin zama. Ana zuwa a samar da gurin zaman. Ni yanzu ina da misalai kusan guda uku waɗanda an samar da gurin zaman, kuma kotu ta je ta ga gurin zaman yayi daidai, amma ita daga cikin wannan matar ta yi tarkiki, ta yi tawili, ta yi jayayya, ta nuna wannan gurin zama bai yi ba. Ita abin a tausaya mata ne daga abin da ta faɗa. Ya cancanci a kawo mata agaji, a taimaka mata. So amma duk da dai ba mu ji ɓangaren sa ba shi mijin, ko akwai wani abu da ya faru, amma ko ma menene ya faru, yanda ta faɗa ɗin nan, in har haka ne abin, to ba a kyauta mata ba kuma ba daidai ba ne. Kuma ya kamata a bi kadinta don a kawo mata ɗauki, musamman ma ba wai don ita ba, ka dubi yaran da take tare da su, tunda wannan yanzu da muke hira ke kuka, yaro ne ɗan ƙarami wanda bata ke shayar da shi.
Bai fi wata 4 ba.
Bai fi wata 4 ba. To babu shakka yana buƙata, amma ina kira ga mata generally, musamman wanda irin wannan abin yake samun su. Akwai waɗanda babu shakka suke da tawili da jayayya saboda zafi ko kuma haushi ko kishi na wannan rabuwar da aka yi, sai su ƙi aminta daga bin dokar da Allah Ubangiji ya riga ya faɗa, don kawai su kawo wato zafi ko kuma cajin kai ga shi mijin. Akwai waɗanda suke fitinar mijin, su hana shi zaman lafiya saboda an rabu da abubuwa da yawa. So ina kira ga a wannan gabar akan irin waɗannan matan musamman, to su ji tsoron Allah, su guji irin wannan abin da dokar da Allah ya faɗa na cewar idan aka rabu, Allah ya kawo rabuwa tsakanin mata da miji kuma akwai 'ya'ya, to ga abin da Allah ya ce na riƙon 'ya'ya dai yana hannun mata, har ya koma gun mahaifiyarta, har kaka, har waye da sauransu. Haka kuma gurin zama, nauyinka ne ka samar mata da gurin zama, musamman idan kuna da yara da ita. Duk waɗannan abubuwa. Amma ba daɗi ki ce za ki bi miji ko kasuwa ko gurin sana'arsa ko waye, ki musguna masa da fitinarsa akan waɗannan abubuwa. Duk abin da ya riga ya samar, in har bai saba da ka'ida ko shari'a ba, kuma mahukunta sun tabbatar da ingancin wannan abu, to a haƙuri a karɓe shi. Amma wannan babu shakka suna buƙatar gudunmawa, suna buƙatar ɗauki ga musamman ma waɗanda Allah ya yassarewa a kawo masu wannan gudunmawa. Haka kuma su ma wannan mai bashi, kaga bashin nan dai kullum muna magana akan bashi, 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 kuma bashin nan akan mata sun fi kashi 75 mata ne suke faɗawa ciki, kuma in sun faɗa beneficiaries ɗin yana komawa kan mazan.
Mazan ne zaki samu mijin yana kwance ba sana'a, ba fari ba baki, sai dai kawai mata ta fita ta je ta ko so ne yake kawowa, ko kuma wani abu ne na daban, ko kuma jin 'ya'yan ne, sai Allah. Amma dai ba daidai bane miji ya kwanta ba aiki ba sana'a, kawai ya tura matarsa ta je ta ciwo bashi ko ta je ta karɓo jari na sarrafa wasu abubuwa, sannan ana ci daga cikin wannan jarin kuma ya karye, kuma a ƙyale ta a cikin fitina. So wannan babu shakka ba daidai bane, kuma muna kira ga masu irin wannan hali da su guje wa aikata irin wannan, su tashi su je su nemi abin yi. Su Allah ya ɗora wa alhakin wato tafi da gidansu, da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da magani da kome, mazajen aka ɗorawa. Saboda haka ba daidai bane ka bar matarka ta tafi. Wani zaki samu da mijin, ba wai an rabu kamar ita wannan, ai mijin yana nan, amma yanzu ya kada wandansa ya tafi wata jiha don neman da sunan neman ainihin abin da zai zo fitar ta a cikin wannan fitina, zai dinga turowa. To wa gan shi sai lokacin da Allah ya dawo da shi. Ita kuma tana nan a cikin fitinar, an kama mata ka'ida cewa in ba a je ba ga abin da zai biyo baya. To muna kira babu shakka a mutane su ji tsoron Allah, su tsaya da gaskiya da riƙon aure ba wasa bane. Aure idan ma ba za ka yi ba, an ce ka haƙura ka yi azumi, kai ɗin ma ba ɗora maka ba. Ke kuma mata, ni to ba zan ce wani abu ba, Allah Ubangiji ya sa dai mu gama da duniya lafiya, bisalam.
To dole anan za mu gintse shirin a madadin Baba Jibo Ibrahim da ya kammala magana yanzu, da shi kansa Muzambil Ado Fage, da Barista Badi Abdullahi Mu'az, da abokan da muka tattara wannan shiri tare, musamman Fatima Gambo Abubakar da Bashir Ahmad Bago, sai injiniya Ibrahim Babba Ja'in, Aisha Bello Mahmud ta kasance lafiya. Bisalam.